Kitabi, da Yahudawa da Nasara wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su littafi sun yi irin aikin da wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi kuma ta rayu a kansa, ta tsayu a kansa, Allah ya ce lakana khairan lahum, da hakan shi ya fi zama alkhairi a gare su. Ma'ana, abinda ake son a gaya mana shine da sun yi koyi da ku, da sun bi ku a fagen aiki, da sun bi ku a fagen jihadi da fage irin wannan aikin, Allah ya ce da Allah su ma ya zaɓe su irin yadda ya zaɓe ku, da hakan ya fi alkhairi a gare su. Amma duk yadda al'umma ta lalace ko duniya ta lalace ta rikice, dole a cikin kowace al'umma sai ka samu 'yan kaɗan nagari. Allah subhanahu wa ta'ala bai gurɓata su duka ba, sai ya ce cikinsu akwai mu'minai 'yan kaɗan ne, mafiya yawansu fasikai ne, ba su san Allah ba. Ya ku bayin Allah, wannan ni'ima ta wa'azi, idan ka tsince kanka a cikin masu yi ko ka tsince kanka a cikin waɗanda suke saurare, to ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kada ka taɓa yadda ka dawo baya, domin babu bala'i da masifa da tashin hankali da damuwa irin ka tsince kanka a cikin masu wa'azi yau, a ce an waye gari gobe baka nan, kuma kana da rayuwa ba tare da ka mutu ba. Wannan masifa ne babba. Mai wa'azi ne kai, abin da ake da buƙata ka mutu kana wa'azi. Mai sauraron wa'azi ne kai, abin da ake da buƙata ka mutu kana sauraron wa'azi. Kai dan agaji ne kai, abin da ake da buƙata ka mutu kana aikin agaji. Kada ka taɓa yadda masifa ta same ka, ka samu zamiya, a wayi gari kana cewa yau ko jiya da mu aka fara aikin nan, amma yau ba ma nan, sai dai mu ga ana yi. Wannan masifa ce lamba ɗaya. Ya ku bayin Allah, a gurguje, bayan haka mu gane cewa bayan wannan ni'ima da wannan baiwa da Ubangiji ya mana, Allah kuma ya azurta mu, ya mana baiwa, ya ni'imta mu da ni'ima ta shugabanci, nagartaccen shugabanci. Domin tara irin wannan al'umma a cikin kwanaki 3 ko 4 ko abin da ya kama da haka, sati ɗaya, a ce al'umma irin wannan ta haɗu ta gabatar da wayannan ayyuka masu girman gaske, kai ka san in ba nagartaccen shugabanci babu yadda za a yi hakan ya faru. Wannan ma abu ne, alama ce da yake nuna mana cewa lalle ya kamata mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, ko Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara mana cikin ni'imominsa. Ubangiji maɗaukakin sarki da nassin Alkur'ani ya ba mu labarin waɗansu mutane cikin Bani Isra'ila. Ubangiji maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Suratul Baqara, ya ce: "Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa."
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
Me suka ce?
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Da Allah ya zaɓa musu fa?
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم.
Allah ya san su.
والله عليم بالظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana: "Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila." Labari ake gaya manzon Allah. Ashe shin labari bai same ka ba ya Rasulullah? Wa'yansu al'umma, wa'yansu mutane, min bani Isra'ila, cikin Bani Isra'ila, min ba'adi Musa, bayan wucewar Annabi Musa. Allah ya ce a lokacin da suka ce wa annabinsu, Alkur'ani bai bayyana mana sunan annabin ba, amma matsayinmu na masu imani, tunda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa annabi ne, za mu yi imani ko ba za mu yi ba? Za mu yi imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suka ce wa annabinsu, ka tayar mana sarki ko jagora mu yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah. Ƙala hal asaitum, sai wannan annabin ya ce da su, ina tsammani idan Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta muku yin yaƙi, Allah tuqatilu, ya ce ba za ku yi ba. Ƙalu, suka ce da shi, wa malana min sabilillah, ka ce ba za mu iya yin yaƙi ba don ɗaga kalmar Allah, wa qad ukhrijna min diyarina wa abana'ina.
Alhali an fitar da mu daga gidajenmu, kuma an raba mu da iyalanmu, matayenmu da 'ya'yanmu. Allah subhanahu wa ta'ala da yake ya san zuciyar kowa da irin tsarkinta, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce a lokacin da aka wato wajabta musu yin yaƙi ɗin, tawallau, sai suka juya baya, illa qalilan minhum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Wallahu alimun bizzalimin. Dama Allah subhanahu wa ta'ala masani ne akan azzalimai. Alaramma, a gurguje akwai inda nake son in kai sannan in ba da saƙo. Allah ya ci gaba da cewa me?
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Sun bi?
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa ta harshen wannan annabi nasu. Wa qala lahum nabiyuhum, annabinsu sai ya ce da su, inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Ubangiji maɗaukakin sarki ya tayar muku da Taluta ya zama shine sarkinku, shine jagoranku. Wannan wa'anda suka yadda kenan za su bi wannan tawaga. Allah subhanahu wata'ala ya jarabe su, sai suka ce da wannan annabin nasu, kaga ai su suka nema da farko, ko ba su suka nema ba? Da sun nema, Allah ya zaɓa musu ko bai zaɓa musu ba? Me ya rage a wajensu yanzu shine su bi su ci gaba da aiki. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana wayannan mutane suka ce, ya za Ɗaluta zai jagorance mu, alhali mun fi shi yalwa ta dukiya, mun fi shi kuɗi, mun fi shi komai? Ka gane shugabanci ba kuɗi ba ne, ba dukiya ba ne, ba nasaba ba ne, ba komai ba ne. Wanda Allah ya zaɓa, Allah ya zaɓe shi. Annabinsu ya ce da su, lallai shi ne sarkinku in kuna son ku gane haka. Inna mene?
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Ubangiji ya ce,
والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, inna Allah astafahu alaikum. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya zaɓe shi a kanku. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Allah zai ƙara masa lafiya da yalwa cikin ilimi da dacewa. Abinda ake da buƙata ga shugabanci kullum shine a riƙa yi wa shugaba addu'a ta alkhairi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a wurare daban-daban, shugabanci idan ana bin sa da addu'o'i na alkhairi, Allah zai sanya albarka a cikin shugabancin, kuma shugaban zai yi nasara. Shugabancinsa, nasararsa, nasarar al'ummar da yake jagoranci ne gaba ɗaya, faɗuwarsa kuma faɗuwar al'umma ce gaba ɗaya. Wayannan mutane sun ƙi yadda, amma baka saurara ka ji yadda Allah subhanahu wata'ala yi da su, ƙarshe ba su yi nasara ba. Wayanda suka yadda suka bi shugabancin, suka bi nagartaccen shugabancin da Ubangiji ya zaɓa, su ne dai suka yi nasara. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana ya ce,
والله واسع عليم.
Ci gaba.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت.
Fihi sakinatun.
أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Alamar Allah ya zaɓe shi.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake gaya ma waɗannan mutane ta harshen annabinsu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce da su, ku ji ku sani fa, lalle alamar mulkin wannan bawa da Allah ya zaɓa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi, lalle alamar mulkinsa, an ya'tiyakum at-tabut, lalle Allah zai zo muku, za a zo muku da waɗansu akwatina, haka ne ko? Fihi sakinatun, a cikin wannan akwati din akwai natsuwa, min rabbikum, daga ubangijinku, wa baqiyatun, da ragowar, mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, ragowar kayan annabin Allah Musa da annabi Haruna, tahmiluhul mala'ika, wa'anda za su zo da wannan abun ba mutane ba ne, mala'iku ne. Daga ƙarshe Allah ya ce, ku ji ku sani, wannan fa shine alamar mulkin sa Amma da sharadi in kun kasance masu imani, masu wato hankalin da za ku gane in Allah ya zaɓi mutum, duk yadda duniya ta yi, ba yadda za a yi su rushe shi. Allah subhanahu wa ta'ala zai karfafe shi tare da ƙarfinsa. Ya ku bayin Allah, sakona na ƙarshe, musamman matasa wa'anda ka Allah maɗaukakin sarki ya mana albarka, ya saka mana da alkhairi. Sai haɗuwa ta gaba insha Allah. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Aminu, Allah ya saka ma da alkhairi.